Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. To, duba da yadda nake samun tambayoyi daga subscribers ina, kullum zaka ji mutane suna cewa, "Mahdi, yaushe zaka fara koyar da mu harkokin cryptocurrency? Menene irin su cryptocurrency?" Cryptocurrency kamar irin su Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Doge, XRP da dai sauransu. Wayannan abubuwa duka a wannan tashar tamu ta Mahdi Tech zan fara koyar da ku basic, zan koyar da ku duk abin da ya kamata ku sani da tarihin cryptocurrency da wanne aka fara yi a duniya da duk wani abu da ya danganci cryptocurrency. A wannan tashar ta Mahdi Tech zan fara koyar da ku wayannan abubuwa. Sannan kuma mutane da yawa zaka ga har yanzu ba su fahimci menene cryptocurrency ba. Wasu suna ɗauka kan cewa harkokin cryptocurrency kamar damfara ne. To ba damfara ba ce, wannan business ne na gaskiya da gaskiya, hanyoyi ne na samun kuɗi na gaskiya, legit, ba wai hanyoyi da za a ce ma wai da akwai wani kwana-kwana a cikinsu ba. A kwanakin baya wasu mutane kamar mutanen da suka yi irin su Insme, su MMM, su waye da sauransu, to mutanen da ba su da fahimta akan wayannan ilimi na wayannan harkokin cryptocurrency din, sai su dinka danganta wayannan abubuwan su MMM, su Insme da wayannan abubuwan su cryptocurrency. To wannan cryptocurrency worldwide ne, ko ina ana yi a duniya, ba wai iyaka wai a ce maka wai ƙasa kaza ana yin sa, ƙasa kaza ba a yi ba, ko ina ana yi a duniya. Amma me wannan tasha ta Mahdi Tech za ta dinka koyar da ku duka yadda za ku yi harkokin cryptocurrency. Kuma kamar yadda na faɗa muku, wannan abin hanya ce ingantacciya, ba ta da wani matsala a cikin harkoki, sai dai me ilimi ne da ya kamata mutane sun sani a kai, wanda kuma a cikin wannan tashar tamu insha Allah za mu fara koya muku. Ina fatan za ku yi subscribing. Sannan kuma duba da yadda muka gani wannan sabon abu ne muke so za mu fara yin shi akan channel ɗinmu. Idan har muka ga kan cewa a daga yau zuwa gobe mun samu likes, kamar misali mun samu likes 1,000, mutum 1,000 sun yi liking wannan bidiyon namu, to zai zama na kan cewa akwai mutane da yawa da suke da sha'awa kan harkar cryptocurrency. To insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akai. Amma idan muka samu akasin haka, zai zama na kan cewa kamar mutane ba su da sha'awa akan haka. Amma muna fatan dai za a danna mana likes akan wannan bidiyon namu, ka danna mana like. Idan kuma muka gani like din yayi yawa, to za mu ci gaba da kawo muku bidiyo akan harkokin cryptocurrency. Amma mai duniya ta ci gaba, mutane ya kamata su farka kullum. Kuma mutane suna ce mu, "Madi, yaushe za mu fara samun kuɗi a internet? Yaushe za mu fara kaza?" To wannan bidiyon za mu fara yi na farko, amma me duk mutumin da yake da haƙuri shi zai cimma wannan nasara a wannan abin da za mu koyar. Kar mutum ya je ya dinka gaggawa, abu ne na haƙuri. Sannan duk za mu koya muku duk wani abu da ya danganci harkokin cryptocurrency. To amma kafin mu fara nuna muku wannan abin, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yadda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu. Anza. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.